Malam, mijina ne yake mini wani abu kullum idan shi yake buƙata ta sai ya ta mini wa'azi har ya nacewa idan ban yarda da shi ba Allah zai fushi da ni. Amma idan ni nake buƙatar shi sai in ya dinga zagi na har ya dinga kira na ya iska. Malam, yanzu don Allah ya zan yi masa, dan ni har na fara jin na rabu da shi. Kaga wani ustazi shi kuma in yana da buƙata ya san ayoyi da hadisai da la'anta da tsinuwa duk ya haddace su. Zai ja mata cewa in baki yarda da ni ba, in kika yi min tawaye, in kika juya min baya, in baki saurare ni ba, za ki shiga wutar jahannama direct. Shi kuma ranar take da buƙata sai kuma ya ta zage-zage shi ka a ja masa aya da hadisi. Yanzu wani ai sai ka sa ta dinga gudun addini, sai ta dinga gudun addini, ta ɗauka shi ke yanzu ba annabi ya ce komai a kanta ba, ita sai kai iya naka ka haddace, baka haddace nata ba. Ka san haƙƙinka amma baka san haƙƙinta ba, baka san aure haƙƙi ba ne naka a kanta da nata a kanka. Kai kana neman haƙƙinka da ayoyi da hadisai da ijma'i da ƙiyasi, kai kuma ita kuma in haƙƙinta ya zo ka zazzage ta, ka ce mata 'yar iska. Indai ana yin haka a daina, wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan wallahi yake sa mace ta duk irin sanda mace take ma kana wulaƙanta ta, kana tozarta ta, wallahi sai ya zube. Isa na gaya muku, mace in ta shirya zama, in dukanta kake wallahi za ta zauna. In ta shirya fita, in duniyar nan kake bata sai ta fita. Kalma ɗaya sai ta rushe ma aure, kuma kalma ɗaya sai ta gyara ma aure. So mutum ya yi taka tsantsan da mu'amalarsa da mata, daina cin mutuncinsu, a daina zaginsu, a daina wulaƙanta su. Tun tana son ka har ta zo ba ta son ka. Ka ji dai mace tana cewa har ta fara tunanin a rabu, ai kaga abu ya ɓaci. To da Allah mu ji tsoron Allah ustazai. Ku ana yaban ku kuma menene ka ku kasa, ana yaban ku alwala ka ku kasa sallah.